أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك أنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Lahadi, 5 ga watan Rajab, shekara ta 1443, wanda ya zo daidai da 6 ga watan 2, miladiya ta 2022. Karatunmu na littafin Ar-Rahiq al-Maktum na Safiyur Rahman Mubarakfuri, muna magana akan yaƙin Khaibara, gazwat Khaibar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da mutanen Yahudawa da ke zaune a birnin Khaibara. Wanda mun faɗi cewa Khaibara tana da sansanoni guda biyu. Sansani na fari garuruwa ne wadda kowane gari yana kewaye da katanga tashi. A wannan gefen akwai sansani guda biyar na mutane. Gidaje ne da mutane da jama'a aka kewaye da ganuwa. Haka wani a gabansa, haka wani, har guda biyar. Wannan su ne manya-manyan ganuwoyi da Khaibar ke ji da su. Akwai guda biyu wadda suke da matuƙar hatsarin zuwa gare su saboda suna saman dutse. Sun yi wannan ne saboda kuma su kauce wa duk wani hari da wani zai iya kawo musu. Rumbunsu da wajen tanada abincinsu da komunsu yana wannan ganuwoyi da ke sama. Amma da hakan Allah maɗaukin sarki ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam nasara, suka fasa wannan ganuwoyin, aka buɗe garin Khaibar, sansani na farko. To sai kuma akwai sansani na biyu wanda shi kuma yana da ganuwoyi ne manya-manya guda uku. Akwai gidaje da jama'a da tawaga a gefe guda, aka kewaye da ganuwa ɗaya, sannan wani a bayansa, sannan wani a bayansa. Wannan shine matashiyar karatunmu ne cewa fatuhu shatru thani min Khaybara, buɗe ɓangare na biyu na garin Khaybara. Walamma atamma Rasulullahi fathu nahiyatin nadati washaqqi, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama buɗe ɓangaren nadat, wanda muka ce gano ne guda uku, akwai ganuwar Na'im da kuma Mus'ab, ganoyi ne guda uku a gefe guda, da kuma Shaq da sauran ganoyi ƙanana ƙanana da ke kewaye da waɗannan ganoyi guda uku. Tahawwala ila ahli al-kutaybati allati biha hisn al-qamus. Manzo sallallahu alaihi wasallam sai karkatar da akalar yaƙin sa zuwa nahiyan inda sojojin kundin balan Yahudawa suke, wadda wannan suna cikin wata ganuwa da ake cewa al-qamus. An gane yankin ganuwa da ake cewa qamus. Al-Kutaiba su ne tawagar sojoji wadda ake ɗaukan su domin yin aikin yaƙi mai tsananin gaske. Sojojin kundin bala ne a cikin kowane tawaga, kowane gari, kowace jama'a akwai su. Annabi ma yana da su. Idan za a tafi yaƙi akan yi almaimana, sojin da ke hannun dama, almash'ab abin nan maisara, sojin hannun hagu, akwai 'yan baya, akwai 'yan gaba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ga to yanzu tun da gaba ɗaya waɗannan ganoyi guda biyar an gama da su, amma gaba ɗaya mutanen sun tattare sun koma wannan ganuwa guda uku, ƙarfi yanzu gaba ɗaya zai koma nan. Ai da wayannan guda biyar ɗin, wannan ukun da su ba a zo kansu ba ga tukunna ma, wannan biyar da su ake, wayannan ba su shiga wa wayannan ba. Mun fahimta? Amma yanzu wayannan biyar ɗin da aka ci su da yaƙi, aka ci nasara a kansu, sun tattare gaba ɗayansu sun koma wannan guda ukun. Kaga an sake samun ƙarfi akan ƙarfi a wancan gefen. Abin da zai taimaka wa musulmai shine su tabbatar da wanda za su iya tsayawa a gwabza da su, su ne sojoji. Ba maganan mata, ba maganan yara, ba maganan malaman Yahudu, ba maganan sauran mutane, a wadda suke iya tsayawa a yaƙi, to su ya kamata farko a fara tinkara tukunna.
Idan an ci nasara a kansu, to duk sauran mutanen kawai nafila ne. Wannan su ne farilla. To shine yake cewa Hisn Qamus, akwai ɓangaren da ake ce mishi ganuwar Qamus, Hisn Bani Abil Huqaiq min Bani Nadir. A wannan nahiyar ganuwar Qamus ɗin akwai ganuwar Bani Abil Huqaiq bin Nadir. Wato abin da suka yi shine sun yi ganuwa babba. Muna ganewa? A cikinta kuma sai suka yi ganuwoyi kamar da kasan a wancan gefen ma haka suka yi. Akwai ganuwa babba, katanga babba da aka kewaye garuruwan, sannan kuma a cikinsu aka samu ganuwoyi ƙanana. An gane? Wadda akwai yankin suwa ne, akwai yankin suwa ne, akwai yankin suwa ne. Akwai Hisni Bani Abil Huqaiq min Bani Nadir. Akwai ganuwar da ake ce ganuwar Abil Huqaiq. Wannan mutumin ɗan ƙabilar Banin Nadir ne, Yahuda ba Yahudan Banin Nadir ne. Yana nan a cikin ganuwarsa shi ma. Akwai Hisnul Wadih, akwai ganuwar Wadih su ma a gefe guda. Wasulalim, akwai ganuwar Sulalim. Wannan su ne ganuwoyi guda uku: ganuwar Ibn Abil Huqaiq da kuma ganuwar Wadih da ganuwar Sulalim. Su ne ganuwoyi guda uku. Idan kana neman mutumin da bai yadda da kowa a duniya ban ka samu bai Yahudi, sai dai ka yi birki. Shi ɗansa ma bai yarda da shi ba, matarsa ma bai yarda da ita ba ma, shi kuma bai yarda da shi ba. Kawai ya yarda da kansa ne shi kaɗai. Waja'ahum kullu fallin kanan hazama minan qat wa shaq. Dukkan wani wadda aka tarwatsa su daga wayancan ganuwoyi guda biyar ɗin na annaqat wa shaq, ganuwoyi guda biyar wancan, duk wanda aka tarwatso su, idan suka gangaro suka kwararo, sai suka ba su da mafaka sai wayannan ganuwoyin da aka zo su taru a nan. To shine malaki sha gaba ɗaya sun kwaraso sun taru a nan. Wa tahassana haula ya ashadda tahassun. Wayancan mutanen da aka zo garin su yanzu aka shigo ake neman mafaka, sai suka ba wa ganuwarsu tsaro, iya tsaro mafi tsanan da za su iya ba wa ganuwoyinsu. Me yasa? Ba Yahudi ɗan uwansu ma, wada da ba ɓangaren su yake ba, ba jinin su ba ne, ba tsatsan su ba ne, shi ɗin ma ba su yarda da shi ba tukunna fa. Shi ɗin ma tukunna ba su yarda da shi ba. Da haka idan ya zo ma tukunna sai an caje shi, an duba shi, an san shi, waye kai, ɗan su waye, an kira wani ya san ka, iya ba Yahude ne, a wannan na su wane ne, sai an yi bincike akan ka sosai, sai a baka dama ka shiga. Ta haka suka ba wa ganuwoyin nan tsaro, iya tsaro, ta yadda wani ba zai shiga ya cutar da su ba. Talk less of ka fara maganar tukuna ta ya musulmi su samu daman shiga. Mun gane? Waqtalafa ahlul maghazi, malaman yaƙe-yaƙe, malaman da suka nakalto yaƙe-yaƙe da Manzon sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa sun yi saɓani, hal jara hunaka qitalun fi ayyi hisn min husuniha thalatha am la. Malamai sun yi saɓani a wayannan ganoyi guda uku da ake da su, shin da manzo Allah ya buɗe su gaba ɗaya ganuwa guda uku an gwabza yaƙi ko ba gwabza yaƙi a guda ukun ba? Na can gefen dukka biyar ɗin mun ji cewa an yi yaƙi a ciki. An buɗe na farko Na'im, aka je na biyu, aka je na Mus'ab, aka je har na biyar, duka aka buɗe su, har wanda suke saman dutse, kowanne an gwabza yaƙi a guda biyar ɗin. Amma wannan guda ukun, shin kowanne an yi yaƙi aka buɗe ko kuma ba a yi yaƙi ba? Fasiyaqu Ibn Ishaq, mai Asiratin Nabawiyya, babban malamin tarihi Ibn Ishaq, yana da littafin siratin juzu'i guda huɗu ne manya-manya. Ibn Ishaq yake cewa sarihun fi jiryanil qital li fath husn Qamus. Shi a maganarsa ya tabbatar da an gwabza yaƙi sosai wajen buɗe ganuwar Qamus. Wannan ya ce ba wani ja, an yaƙi sosai wajen a buɗe ganuwar Qamus, wannan ya tabbatar da wannan. Bal yu'khadhu min siyaqihi, amma kuma a maganarsa za a yi ɗaukan cewa anna hadha al-hisn, wannan ganuwar ta Qamus, tamma fathuhu, an gama buɗe ta ne gaba ɗaya bil qital, da yaƙi faqat, zunzurutun yaƙi aka buɗe ta. Kenan ganuwar farko ce ganuwar Qamus, gaba ɗayanta daga farkonta har ƙarshenta yaƙi aka buɗe ta. Game da kasan ganoyi guda biyar da ke baya yaƙi zalla aka buɗe su, to wayannan ma a cikin wayannan guda ukun Ta farko da manzo Allah ya fara tararwa, ganuwar Qamus, zunzurutun yaƙi annabi daga farkon ƙofarta har ƙarshen gari annabi yaƙi ya buɗe ta. Min gaini an yajini hunaka mufawada. Ita a cikin ganuwar gaba ɗaya ba a samu wani tattaunawa tsakanin annabi sallallahu alaihi wasallam da shugabansu ba, babu dialogue. Idan ana yaƙi ana dialogue ai, to babu tattaunawa da aka samu tsakanin annabi da shugabansu, ba a samu wannan tattaunawar ba. Listislam, domin yin saranda. Su ba su tattauna da annabi ba, ba su turo shugabansu ya tattauna da manzon Allah cewa a yi haƙuri sun yi saranda. Su ba a samu wannan tattaunawa ba, ballantana su yi saranda. Dan sai an tattauna za a yi saranda. Yawwa. Eh, kusan muka yi magana sai mu tambayi ahlul zikri ai, sai mu sara mun sa. Eh fa, permission to carry on at my own risk. Oh, at my own risk. Ko at our own risk. Ko at our own risk. Amma al-Waqidi, amma Imam al-Waqidi yana da shi ma sira. Fa yasrihu tamam at-tasrih, ya fito qarara, ya fito magana, ya fito ya magana a fili, annaqila hadha ash-shatr thalas, cewa innama akhadhat ba'da al-mufawada. Yace yankin wannan ganuwoyi guda uku gaba ɗaya an karɓe su ne bayan tattaunawa. Kaga shi Ibn Ishaq ya ce ganuwar farko yaƙi aka yi babu tattaunawa, amma shi Imam al-Waqidi ya ce dukkan waɗannan ganuwoyi guda uku annabi ya karɓe su ne sanadiyan tattaunawa da aka yi. Wannan abin shine abin da Ibn Abdul Barr a cikin littafin Al-Istizkar sharhin Muwatta ya rinjayar, cewa ganuwoyin baya guda uku ɗin banda biyar na farko na gaba an yi tattaunawa ne suka yi saranda, ba a yi yaƙi ba. Wa yumkin an takuna al-mufawada qad jarat listislam hisn al-qamus ba'da idarati al-qital. Mali ya ce amma zai iya mu haɗa maganar Ibn Ishaq da maganar Waqidi. Ibn Ishaq ya ce an yi yaƙi ne gaba ɗaya aka buɗe Qamus. Shi kuma Waqidi ya ce a'a, ba wani inda aka yi yaƙi a ɓangarorin, a ɓangare na biyun nan, kowanne tattaunawa aka yi. Sai ma ya ce zai yi mu haɗa, sai mu ce farkon shigan manzon Allah ganuwar Qamus an gwabza yaƙi, da aka gwabza aka gwabza aka gwabza, kaman ka ce an gama ma buɗe garin saura ƙiris. Idan ka ce an buɗe garin baka ƙarya ba, saboda kaso 80 an buɗe. In ka ce kuma ba a gama buɗewa ba ka yi gaskiya, saboda akwai kaso 20 da annabi bai gama buɗewa ba, akwai ƙarshen garin annabi bai je ba. To shi yasa maliki cewa zai yi an yi yaƙi kuma amma sun nemi tattaunawa, annabi ya ba su dama an tattauna, sun yi saranda. Kaga an yi yaƙin an tattauna a na farko. Na biyu da na uku ba a kai ga yaƙin ba, suka ga shawarar da wayannan na farko suka yanke, sai suka ce to kun ga in za mu yi yaƙin yadda wayannan ba su yi nasara ba, ba za mu yi ba. Me ya kamata mu yi? Mutum ne tattaunawa, mu yi saranda. Allah sa an gane. Wa ammal hisnani, amma ɓangarori guda biyun al'akharan na ƙarshe, faqad sallama ila almuslimin duna malaki duna maqitalin, kawai sun yi saranda musulmai ba tare da yaƙi ba. Duk faɗan da ya fi ƙarfinka kawai da shi, dan in ka ce za ka yi ma ba za ka iya ba. Ana ta ba ku labarin wani ai ba da ya so ya faɗa da wanda ya fi ƙarfin shi, yana ta mutane, ya ga mutane suna ta riƙe shi, ana ta ƙwacewa, yana ta ƙwacewa, irin shi bare yana ta ƙwacewa, sai mutanen Allah ya taimake shi ya samu ya ƙwace. Da zai samu wannan bawan Allah ya shafi shi ƙarfi, da mai gware ɗaya su mai dan ma ya cire rigarsa, da ya mar gware, da ya farfado, da ya tashi, shi wannan gwarzon yana tsaya gaban shi, sai ya ɗauki rigarsa sai ya rataye a kafaɗa, sai ya yi gaba. Ai da ana sallah ba a magana. Ai wanda ya riga ya fi ƙarfinka ya riga ya fi ƙarfinka ne kawai. Idan da ba a haɗa ƙashi da ƙashi ba za ka gane kamar za ka na bin kirki, amma yanzu aka yi turmi ɗaya za ka gane cewa akwai bambanci tsakanin ƙwai da gwago. Ka san gwago? Ba ka san gwago ba? Kai wani yare ne? Kai a sa. Ka san gwago?
Hasbunallahu. Malam fa, ka san gwago? Kai ka san gwago? Ana ake samu gwago? A yi shiru baba. A ka a gwago fa. Ga kaga wannan kamar wanda yake cewa tinkius ne ai, mai tinkiu ne shi ma baban ma. Kai ban tambaye ka ba, ana ake samu gwago da tijo? Gwago, ka san gwagon amma? Ƙwallon menene? Shea butter? Ai, what shea butter in Hausa? Eh, shine shea butter da Hausa? Eh. Ana ke samu gwago tukuna? Ana ce min kaɗanya fa. Kaɗanya da na sani ne? A yawwa. Ba kaɗanya bane ba fa. Eh? Yana da ƙwallo a ciki wanda ana haɗa da ayi gware. Astaghfirullah, kaɗanya kuma? A'a. Wani abu mai bayan sa kamar fata-fata. Eh, ko kaɗanya ne sunan shi? Kaɗanya ɗin ba shi bane ƙananan nan ba da ake siyarwa ba? Oh, kanya ne? Oh, kanya. Okay, jayyid. Eh, jayyid, na rago. Eh, haka ne. Eh? To kaga idan aka haɗa kwai da gwago kwaro, kaga ai kwai zai gane cewa wannan ba kwai bane. To duk lokacin da mutum ya riga ya fi ƙarfinka, to haɗin haka yake. Su wayannan na biyun da suka riga suka gane cewa an buɗe biyar a can, an buɗe ɗaya a nan, su kuma dama su ne list, su ne ƙarshe, ƙarfinsu ma bai kai na wayancan ba, makamai da komai. Wayancan dama su ne iyayen. Sai suka ga cewa bai kamata su tsaya su zubar da jini ba. Me burgewa an kashe ka, an yi nasara a kanka, ba burgewa. Wa mahma kana, malaki cewa duk ma ya lamarin ya kasance, falamma ata Rasulullahi hadhihi nahiya al-Kutaiba, lokacin da manzo Allah ya zo wannan ɓangaren ya tinkari mayakan su, farada ala ahliha ashad al-hisar. Annabi sai ya ce, kusan me zami? Wayannan suna da mayaƙan su dama, ga mayaƙan wayace su sun haɗu, ya sun tada wata runduna ta musamman wadda za su yaƙe mu. Duk kafiran duniya haka suke. Duk wani mutumin da ba musulmi ba, in dai ba Allah yake bautawa ba, idan aka ce ga faɗa zai yi da musulmi, gaba ɗaya haɗa kai suke yi. Shi yasa kake ganin da Bayahudi na bautan Uzairu, Banasare na bautan Annabi Isa. A tsakaninsu su biyun fa babu shiri. Kowa yana ganin wannan ɓatacce ne, wannan yana ganin wannan ɓatacce ne. Amma daga lokacin da yaƙi ya zama da musulmi, to sai su haɗa kai. Idan an gama sai su ƙara rabuwa. Muna ganewa? To shi yasa a nan da aka ya zama da tsakaninsu babu shiri, wannan ɓangaren da wannan ɓangaren, don ko auratayya ba sa yi. Amma da yanzu ya zama za a yaƙi manzon Allah, to sai suka haɗa kai dukkansu. Maliki ce annabi sai ya ga abin da ya kamata a yi shine ba hawa kansa ya kamata a yi da yaƙi ba. Ya kamata a yi? Annabi ya ce za mu katange su ne, mu zagaye garin, ba shiga ba fita. Wa damal hisar 14 yawman. Annabi sai da zaman sati 2 cir, kwana 14, ba mai shiga ba mai fita. Yanda ka san dai abin da aka mana a corona, shekarar giwa, amul fili, shekarar giwa, samu zaman gida, ba shiga gari ba fita a gari. Wal yahudu la yakhrujuna min husunihim. Yahudawa annabi ya hana su fita ma daga cikin ganuwoyinsu, kowa yana gida. Hatta hamma Rasulullah an yansiba alaihim almanjaniq. Annabi sai ga sun ki fitowa. Akai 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 suka ki fitowa. Ayi yaƙi a gama. Annabi sai ya ce to kusa me za a yi? A kafa musu bomb, a haɗa wannan abin da ake harbawa, a harba. To da suka ji ana kafa kafan karafuna, garau garau garau, suka gane cewa wannan abin da musulmai da ba su da shi a can ɓangaren farko aka ɗauko. Da suka ji ana haɗe haɗen karafuna, ana kafa karafuna, ana kunna wuta za a haɗa bama-bamai, to sai suka ce kun san me za mu idan ma muka zauna, yaƙin zai zo har gida ya same mu. Mutuwar da muke gudu za ta zo har gida ta same mu. Allah maɗaukin sarki bai taɓa yin wata halitta da ba ta son mutuwa irin Bayahude ba.
Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sana. Kowane Bayahudi so yake rayu shekara 1000, kuma ya rayin nan da duk matakan da zai ba wa kanshi kariya na ba zai mutu ba. Ba wanda ya kawo medical check-up sai Bayahudi. Kana zaune lafiyar ka je a gwada ka, a gwada nan, a gwada nan, a sa ka a waye, a gwada nan, a gwada nan, a gwada nan. Yanzu ka duba endoscopy da suka kawo. Haka za a ɗauki wani ɗan abu hakan nan kamar batirin agogo a ba ka haɗiye. Kwamfuta ce. Duk kayan cikinka za ta bi ko ina, kana kallo a TV a gabanka. Ga hanjinka, ga ƙodarka, ga hantarka, ɗan tumbinka, shinkafa da waken da ka ci, ɗan kazanka, komai a gabanka. Duk wannan bu ana yi ne mutum kar ya mutu. Cikinka da gas, yanzu har zuƙe gas ake na? Ah, da kwamfuta fa, da mouse ne. Computerized ne, control ne ba eh fa. Yanda ka haɗiye aka tafiyar da shi kwamfuta aka tura shi duk inda ake so ya je, haka za a sake control shi da kwamfuta ya fito alfasi, a ɗauka a cire. Gashi a Kano ana yi. Eh fa, yanzu cikin ka da iska zaka je a sa abu a zuƙe iskan da ke cikin cikinka, iska fa a zuƙe a cikin cikinka. Duk wani mataki ɗan adam kar ya mutu, duk an shimfiɗa masa. Amma wani abin mamaki, sai a gama, mutum sai ya kwanta bacci, sai ya faɗi ya mutu. Akwai wani tarihin Bayahudi da ya faru a 1997 ko 96, ina iya tunowa tsakanin 9, astaghfirullah, 2003, 2004, a wani tsakanin. Wani Bayahude ne zai hau jirgi. Da zai hau jirgi, kusa suna yarda da matansu. Shi da matarsa akwai rafo. Da zai hau jirgi gobe yana da flight, har ya yanki ticket. To sai matarsa ta ce masa ta yi mafarki jirgin da zai hau, jirgin ya faɗo, duk mutanen ciki sun mutu, da haka ba zai tafiya ba. Shikenan har ya shirya ɗauko jakarsa fa, da samun matar shi ta hana. Ya ce ba matsala, ya yadda. Jirgin zai tashi 7. Da jirgin tashi 7, matar shi tana suna falo tare suna kallon TV. Sai ya ce mata ta haɗo masa kofi. Ngana sana'i. Ta haɗo masa kofi. Ta tafi kicin tana ƙoƙarin tafasa ruwan zafi, ta haɗa masa kofi ta kawo mai. Tana kasa akwai na akwai TV ai su. Ban gida da TV, kitchen da TV, ko ina da TV. Tana kallo a TV kawai sai tana cewa da flight number kaza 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 has collapsed, waye mutane death rate kaza, ana cewa jirgin ya faɗo. Ta taho a guji ta mijinta magana cewa ga mafarkin na ya faɗi, samu shi ma ya mutu. Allah ya kaddari cewa lokacin mutuwarsa yayi, amma ba a jirgin ba ne. To kaga mu musulmai hankalinmu a kwance, muna da wannan belief din. Idan mutuwarka a waje ne, wallahi sai ka je ka same ta. Mutuwa neman ta ake yi. Kai zaka je ka nemo a barka. Idan jinya ne, kai zaka ci da kanka, ka ɗaura kanka a hawan jini, ciwon siga, ciye-ciyenka zai jawo maka. Haka kai zaka je ka nemo abinka, arzikinka kuma kana tafiya yana binka. Mutuwa kana nemo ta, arzikinka yana neman ka. Haka Allah ya tsara. Shi yasa wani lokaci ka zo gida sai a kama kuɗi. Kwankwan sama, kwan kwan kwan. Da Allah plus nake suka ce babu, wallahi na ce to gashi gobe ka zo min da shi. Dama ka zo baka da korera. Arzikin ya biyo ka har gida. Arzikinka zaka je ka samu abinka. Eh fa. Daka shi yasa ma da yake cewa wadamal hisar 14 yawman. Annabi ya katange su kwana 14, wal yahud la yakhrujuna min husunihim hatta hamma Rasulullah an yansib alaihim aljanib, falamma ayqanu bil mahlika bil mahlaka bil halika falamma ayqanu bil halaka, lokacin da suka tabbatar da fa mutuwa ta riga ta tabbata a kansu, idan ba su fita ba ma wannan abin zai je same su. Sa'alu Rasulullahi sulha, sai suka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su dama a yi sulhu. Musulunci baya faɗa da sulhu, was sulhu khair. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Duk lokacin da aka ce maka sulhu, dan uwa, ka ba da haɗin kai, alkhairi ne a cikin sa gaba ɗaya. Idan kaga an yi sulhu bai zama maka alkhairi ba, to an saka son zuciya, ba abu Allah a cikin sulhun ba ne. Malamai suka ce duk sulhun da aka yi shi dan Allah, aka nemi yardan Allah, aka yi adalci a cikinsa, kurki, aka yi sulhu dan Allah, aka nemi yardan Allah, aka yi adalci a cikin sulhun, to gaba ɗayan shi alkhairi ne. Ɗaya daga cikin wayannan sharuɗan a sulhu idan ba su cika ba, za ka ga matsala ta faru. Da haka da suka nemi manzo Allah ya yi sulhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yadda shi al-mufawada.
Sun nemi tattaunawa da Annabi, dialogue. Annabi ya ba da dama a tattauna. Wa arsala Ibn Abil Huqaiq ila Rasulillah. Babban Bayahudan nan Ibn Abil Huqaiq, mai shi ganuwa su kutum, shi ne sarkinta. Sai tura dan aike ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, anzil fa ukallimuk, ya manzo Allah, zai yi ka ban dama, ina so in sauko mu tattauna da kai. Ya manzo Allah, in zai yi ka ban dama in sauko daga benina mu tattauna. Qala na'am. Annabi ce babu komai. Ka duba saukin kai irin na manzon Allah. Fa nazala, sai shi shugaban Ibn Abil Huqaiq sai sako, wa salaha, ya nemi sulhu da manzon Allah ala hiqni dima'ihim, cewa ya manzon Allah, muna so mu ba wa jinin mu kariya, kada a zubda jinanan mu. Man fi husunihim min almuqatala, duk wanda suke cikin katangan mun nan, suke cikin ganuwan mu na mayaka, da har daga sojojin ma, har ma sojojin, muna so ya manzo Allah kar a yi yaƙi dan sai an zubar da jini. In dai za a yi yaƙi to sai an samu, in ba a samu asarar rai ba sai an samu zubar da jini. Shi yasa Allah ya ce wa sahabbai fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna. Yadda kuke jin raunin nuka a jikinku da ciwo, su ma suna ji. Amma bambanci shine wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Ku a wajen Allah kuna neman aljanna da neman yaddan Allah, su kuma wuta suke tafiya. To shine a nan suka ce, shi wannan mutum ya ce ya manzo Allah, muna so a ba wa rayukanmu kariya, rayukan ma tun daga mayaƙan, wa tarki dhurriyyati lahum, kuma a bar mana ƴaƴanmu da matanmu, a bar mana zuriyarmu. Wa yakhrujuna min Khaybara wa ardiha bi dhararihim, gaba ɗaya Khaybaran za su batta, su bar garin, za su kwashi matansu da yaransu da zuriyarsu gaba ɗaya su fita. Wahala ce ke sa kwaɗo ya fito a ruwa ya faɗa wuta. In kaga kwaɗo ya fito a ruwa ya faɗa wuta, bala'in akwai. To ɓera yana rayuwa a wuta ne alfasi? A ruwa ne? O, Hausa ce? To abin da ya koro ɓera ya fa daga rami, to ni na san na kwaɗo fa. Alajiji ba na kwaɗo? To kaji ba? A ba rabon kwaɗo ba ne. Akwai Hausan abin da ya koro kwaɗo daga ruwa ya faɗa wuta ya futan zafi. Naku na ɓera daban. Abin da ya koro ɓera daga rami shi kuma ya faɗa wuta, to abin da yake cikin ramin ya hutar zafi. To duk lokacin da ka ga ba Yahudi, tarihin Yahudawa a wannan Khaibaran tun zamanin laqad kana li saba'in fi maskani aya ne. Tun zamanin rushewar Saba'a ne fa, dam ɗin Saba'a da ya fashe ne. Ana magana wajen shekara 800 da wani abu suna wajen, dan tun kafin zuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Amma yau an wayi gari sun yadda su bar wajen, gonannakin da gidansu da dukiyar da komai, don tsira da rayukansu. Shi yasa za a cire wa ɓera kai ya ce rai ne, a ƙuda, za a cire wa ƙuda kai ya ce wayyo rai ne. Ba wanda yake su rabu da nashi ran nan, ba wanda yake su rabu da shi. Kuma wallahi hadisin manzala cin Adabul Mufrad, abin da hadisin yana shine kai da kake son ranka, yanda ranka baya son rabuwa da kai yafi tsanani akan yadda kai baka son rabuwa da ran naka. Shi yasa manzo Allah ya ce lokacin da mala'ika zai zo cire rai, ran zai dinga ta guduwa a jiki, sai ya gama guje-gujen shi ya nemi mafaka ya ɓuya, mala'ika sai ya fara tatso shi. Inda yake ganin ya gama zuwa waje mai nisa shine babban yatsa na kafa, ai ya ƙure, ta nan mala'ikan zai fara tatsuwa. Sai ya gama gudu sai mala'ikan ya kama wajen ya riƙe, to ba inda zai ƙara zuwa ai. In yayo sama dama kuma saman ake so yayo dama idan ya fita ta baki, sai a tatso a tatso a tatso, duk inda aka wuce ya mutu, duk inda aka wuce ya mutu. Da haka wani yana sati ana cire shi, wani nan kwanaki ana cire ransa. Da haka sai ga kafan mutum ta daina aiki, ya fara ma warin gawa amma yana magana. Eh, kafa ta riga ta mutu. Wani zaka ga duk in zaka ɗauki abu ka yanka kafar ba za ka ga jini ba.
Saboda idan ka tashi mutuwa, jininka gaba ɗaya, malamai suka ce zuciya Allah yake zuwa ya tattara shi. Kai, wasu malamai suka ce Allah ne ya san kaɗai da jinin adam yake tafiya. Kana da leda 8, 8 pint ko 7 pint, amma idan ka mutu ba za a samu ko rabin ledan fiya wata a jikinka ba. Allah da ya halicce ka shi ya san inda yake kai shi. Albani ya kawo sabanin malamai da yawa game da ina yake tafiya. Wasu suka ce ya taƙin fil qalb, yana zuwa zuciya ne ya tattare. To amma kuma ta jiba da gobe ta nuna sabanin haka. Saboda idan aka yi haɗari zuciya ta fashe, ba a ganin jini leda 8 ne yana fita yi. Allah ne kaɗai ya san ina yake tattara jinin ya kai. Wasu suka ce idan ran ya fita to jinin yana daskarewa. Wasu malamai suka ce to in ya daskare ai ya kamata idan an fasa jikin ɗan adam a gani. Kai, wa fi anfusikum afala. Duk wanda kaga yana wasa da Allah bai san Allah ba ne. Wallahi kaga mutum yana Allah karantse ba, wallahi bai san waye Allah ba. Idan Ubangiji ya so kama ka, abu ɗaya Allah zai haɗa ka da shi ya zama maka matsala a rayuwa. Wallahi idan Allah ya so ma mai sauƙi sai ya haɗa ka da talauci, ya riƙe ka haka, ya haɗa hannayenka guda biyun nan ya sa su a fokwana, wallahi ya hana ka sakat ka miƙe. Wallahi ba za ka iya miƙewa ballantana ka rabu da shi. Yanzu duk wanda ya mai irin wannan riƙon a nan, ai gashi da ƙarfi kamar na masifa, ƙarfi ne da shi sosai fa, wallahi ƙarfi sosai. Allah ka raba mu da shi. Shi yasa muke ya ƙasa iya yaƙa ai, babu abin da yake yiwa da shi. Kai haddawa asalin ma abin da talauci baya so kenan. Zaka sai littafi ɗaya 250,000, littafi ɗaya 100,000, littafi 80,000. Tafsirul Munir yanzu 250,000. Musnad ta Imam Ahmad yanzu 100,000 da wani abu, juzi 40. Ka siya kuma ka zauna kai karatu. To ba ku sai na da awar za ta yi babu komai da kake gani yana buƙatan sai da ya sa almalu sai da dukiya. Ifa malaka cewa yakhrujuna min Khaybara wa ardiha bi dararihim wa yakhlif wa yakhlawna bayna Rasulullah wa bayna ma kana lahum min malin wa ardin. Suka ce ya manzo Allah, za mu bar maka ƙasar gaba ɗaya, gonan nakin duka za mu bar ma, da kuma duk dukiyar da ke Khaybara za mu bar maka. Sun tara dukiya kam iya dukiya. Ka duba shekarun da suka yi a wurin. Wa alas safra'i wal bayda ay adhab wal fidda. Ya mazala, duk gwalagwale da muka tara za mu bar maka, azurfa da muka tara duk za mu bar maka mu tafi. Da haka iya mu za mu fita gayan mu, tsiraran mu, mu zallan mu, haka za mu tashi mu fita, babu komai da za mu ɗauka. Wal qura, ya maza Allah, tumakai da awakai da shanaye da raƙuma duk za mu bar maka. Wal halqa, ya manzo Allah, takubai da makamai na yaƙi duk za mu bari. Illa thawban ala zahari insani, sai dai kare abin da za mu tafi da shi ya manzon Allah shine kaya da mutum zai iya goyawa a baya, abin da ake cewa ƙunshi. An gane ai, idan aka samu zani aka ɗaura kaya ana goya a baya, to iya wannan kaga kenan ba kayan kirki ba. Faqala Rasulullah, annabi sai ya ce wa bari'at minkum zimmatallahi wa zimmata rasuli in katabtumuni shay'an. Alƙawarin Allah, alƙawarin manzon Allah zai yi baram-baram da ku matuƙar kun ɓoye mun wani abu. Annabi ya san waye ba Yahudi yayi. A lokacin da ba Yahudi yake nuna maka cewa iya gaskiya yake gaya maka, to a ciki ka tsammaci ƙarya ne kaso 80, 20 ne gaskiya. Allah gaskiya. Duk wani abu da zaka ga yana maka, abin da yake ma na taimakon, abin da yake projecting a gaba, ribar da zai samu a jikinka yafi abin da yake investing a kanka. Shine target ɗin Bayahudi. To annabi ya sani sai ce kar ku yadda ku min ƙarya, kar ku ɓoye min komai. Fasalahu ala dhalik, suka yi sulhu da manzo Allah kan wannan. Wa ba da hadhihi musalaha, bayan wannan sulhun tamma taslimul husul, suka ɗauki garin gaba ɗaya suka miƙa musulmai lil muslimin. Wa bidhalika tamma fatu Khaybar. Malici da wannan ne aka gama buɗe garin Khaybar gaba ɗaya. Nan ya zama na musulmai, nan ya zama, annabi ce kowa ya fita. To ɗaruruwan su dubunnai suka dinga fita, suka dinga fita, suka dinga fita. Qatlu Ibn Abil Huqaiq li naqd al ahad.
Abin da yasa manzo Allah ya musu wannan abin, ka iya cewa me yasa annabi ya musu haka ko? Wato da Yahudawa da ke garin Madina sun musulunta, da kowane mutum da ka sani a wannan yankin, kai duk duniya ma da musulunci ya ƙara ƙarfi. Suna da littafi da Annabi Musa ya zo da shi, At-Taura, Bible, Old Testament. Amma abin da yake cikin At-Taura na siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wani malamin Bayahudi ya sani. Damuwarsu da annabi shine, me yasa Allah da ya tashi ba da annabta bai ba wa ɗansu ba, sai ba wa Balarabe? Kuna ganewa? Shi yasa Allah yake cewa nahnu qasamna bai ahum yaqsimuna rahmatar rabbik, wai su za su raba rahamar Ubangiji ma annabta kenan. Allah ya ce cin abincin da suke ci, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Idan tuwo ma Allah ne yake tsagawa ya baka, to sai annabta ne za ka ga Allah ina zai ajiye? Allah ya ce sun san manzon Allah sarai, irin sanin da suka wa ɗan da suka haifa a cikin su da iyayen da suka haife su, ya'rifuna kama ya'rifuna aba'ahum, ya'rifuna kama ya'rifuna abna'ahum. Amma illar shine da suka ga idan suka bi annabi, su malaman in suka bi annabi, to sarauta da rawani babba da ke kansu na bauta-bauta da ake musu, ai za a daina. Da yanzu kowa zai koma ƙarshen manzon Allah. Wannan mulkin ne ba sa su rasa. Ya za su yadda su rasa? Ya zama komai yanzu ya koma hannun annabi. Sai suka ce da su rasa wannan mulkin da suke kai da kima da daraja da suke kai, gwanda su kafirce su je lahira Allah ya kona su. Da su rasa rayuwar duniya, gwanda su rasa. Shi yasa Allah ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, rayuwar duniya kawai suke fifitawa, wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira tafi alkhairi kuma tafi tabbatuwa, tafi wanzuwa, tafi dawwama. Allah ka ba mu lahira. Wannan mutumin, lokacin da mutum ya zama babba, ya kamata ya zama dattijon ƙwarai. Haka ne? Bai kamata ya zama babba kuma ba dattijo ba. Ga shekaru amma babu dattaku, sai ya zama tsoho ba dattijo ba. Qatul ibnai Abil Huqaiq, annabi ya kashe ayan wannan mutumin guda biyu linaqdil ahad, saboda alƙawarin da annabi ya kuta annabi yayi, ya ce idan na same ku da ƙarya, alƙawarin Allah da alƙawarin manzo Allah zai baram-baram da ku. Suka ce sun yadda. To su wayannan yaran sun karya alƙawarin manzon Allah da alƙawarin Allah. Wala ragmi hadhihi almuahada, malai ce duk da wannan alƙawari da aka yi da su, ghayyaba ibna Abil Huqaiq malan kasira, ƴaƴan wannan mutumin sai suka ɓoye wata dukiya mai yawa, suka ƙiba wa annabi, suka nuna manzo Allah inda take, suka ɓoye. Ghaiban maskan, suka sa a cikin jakar fata, jakakkuna na fata suka ɓoye. Fihi malun wa hulan, a cikin wannan jakar fatan akwai kuɗaɗai, akwai kuma gwalagwalai na adam mata. Li Huyay bin Akhtab, na Huyay ibn Akhtab, in ba ku manta ba, shugaban abin nan Banu Nadir, manzo Allah ya buɗe a cikin garin Madina. Kana ihtamalahu ma'ahu ila Khaybar hina ujliyatin Nadir. Lokacin da manzo Allah ya ce Banu Nadir su fita su bar garin Madina, to ya ɗauko wannan dukiyar ya kawo Khaybar a ajiye mar, dan bai da ɗan uwansu ne, ya kawo Khaybar a ajiye masa. To wannan dukiyar su 'ya'yan sai suke so su tsira da shi. Iya wannan kuɗin inda ya tsira, da ba za su yi talauci ba har ƙarshen rayuwarsu. Kuɗi ne biliyoyi fa. Qala Ibn Ishaq, Ibn Ishaq yake cewa wa ata Rasulullahi bi kinanatir Rabi, wa ata Rasulullahi bi kinanatir Rabi, wa kana indahu kanzu Bani Nadir. Aka zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bi kinanatir Rabi, da taskar Rabi'u. Wa kana indahu bi kinana Rabi, mutumin da ake ce mishi Kinanatir Rabi, akan ce mishi shi kadai taska ne saboda ya san abubuwa da yawa. Akwai mutumin da shi kadai resourceful ne, an gane? Akwai mutumin da idan ka same shi shi kadai zaka ji abu, shi kadai gayya ne, shi kadai tawaga, shi kadai abin da yake tare da shi na ilimi da sani da waye, zaka ce shi kadai ma taska ne. To an zo manzala da Kinanatul Rabi, mutum ne, wa kana indahu kanzun Bani Nadir, shi a tare da shi akwai kanz, akwai taska ta Bani Nadir. Fasalahu anhu, sai manzo Allah ya tambaye shi ce na taska Bani Nadir.
Fajahada an yakuna ya'rifu makanahu, sai shi wannan Kinana din ya ce bai san inda take ba, bai sani ba. Fata rajul min yahud, ana cikin wannan tattaunawar kawai sai ga wani mutumi cikin Yahudawa ya zo wajen. Faqala, sai ya ce Annabi, inni ra'aytu Kinanata yatifu bi hadhihi al-khariba kullu gadat. Yace ya Rasulullah, a cikin wancan kangon wanda yake cike da itacai da ciyayi, na ga Kinana yana yawan zuwa da safe. Akwai abin da yake yi. In ba haka ba, me mutum zai na zuwa kango yana yi? Kango, me mutum zai na zuwa kango yana yi? Ai akwai abin da ya ajiye a cikin kango. In ba haka ba, in ba ciyayi da itace, me a cikin kango? Babu. Na taɓa ganin wani ɓarawo da aka kama a Damaturu. Shi yadda aka yi aka gane shi ɓarawo ne shine, ka san irin yadda abin da ake da a garin da a Damaturu, ba a irin tonan kabari haka a bari sai kun zo za ku tona, za a je a tona ne. To shi yaron yadda aka yi aka gane shi ne, sai an gina yawan shiga makabarta, sai a ce me zo ce an yi mutuwa a unguwarsu ya zo tonan kabari, an yi mutuwa a unguwarsu ya zo tonan kabari. Mutanen da ke wajen makabarta bayan gidan sarki sai suka yi sensin cewa wannan yaron anya ko kullum sai an yi mutuwa a unguwarsu? Ai ya kamata akwai wani kai mutuwar nan irin mutuwa ake ne. To sai mutane suka dan samar ido haka, sai aka samu suka fake, suka ga in ya zo ya shiga ina yake zuwa. Sai a ga sawu uku akwai wani waje wadda maina ta faɗo, sai zama wajen ya ɗan yi duhuwa haka, nan yake zuwa. Ikon Allah, wallahi da aka je aka binciki wajen, madarar gwangwani Peak an cire tafi 500. Gwangwanin Peak madara, banda kuɗi, banda atamfa. Ashe ɓarawo ne. Idan suka yi sata da daddare sai su yo ɓangaren makabarta, to ba mutane da yawa, kawai sai a neme su a rasa. Wani lokaci shiga makabarta, ka zaka mutu makabarta ne da daddare, sai su tsorata a tsaya. Ashe haka suke tara kan. Ashe shigan da yake yana ɗaukan abin da zai fice ya siyar ne uzurin gaban shi. Eh fa, to akwai mutumin da in ka ga yana zuwa waje, akwai wani abu da ke faruwa a wajen. Faqala Rasulullahi li Kinana, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Kinana, ara'aita in wajadnahu indaka aqtiluka aqtuluka? Annabi ya kai Kinana, yanzu kana ga kayar da idan har na samu wannan dukiyar da ake faɗa ta Banu Nadir a hannunka, ka yadda sakamakon ƙaryar da kamun da ha'inci da kai da warware alƙawarin Allah da manzo, ka yadda in kashe ka? Ƙala na'am. Kaji arni sai ya ce eh. Muƙaddara yayi mata wani ɓoye wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai iya gani ba, muƙaddara. Amma ya manta ana masa wahayi. Ku duba Abbas, baffan Annabi, lokacin da aka zo Badar, yana da dukiyarsa, ya baro matarsa Ummul Fadl, ya ce wannan dukiyar in naje na yi shahada. Baffan Annabi ne fa, dan uwan baban Annabi ne fa, amma ya fito yaƙi manzon Allah. In na mutu, wannan dukiyar ya zama abin da zaki ɗauki ɗawainiyar ƴaƴana da shi ne, ku dinga cin abinci, ki ɗauki ɗawainiyar yarana. Daga shi sai matar suka yi magana, babu wanda ya sani. Lokacin da Annabi ya kama shi, sai aka ce ya kawo kuɗin da zai fanshi kanshi. Sai ya ce ya manzo Allah, da ka gani nan ba ni da komai, ba ni da abin da zan fanshi kaina. Sai manzo Allah ya ce ina dukiya kaza, adadin kuɗi kaza da ka ba wa Ummul Fadl, kace mata kaza, kace mata kaza, kace mata kaza. Yace ina jin Annabi ya faɗi haka na san wallahi azim annabin Allah ne. Saboda daga ni sai ita muka magana a Makka, yanzu ana maganan Badr kilomita kusan 500 a tsakani, ta ina ta yi waya? Ba waya fa, ba fa telefon lokacin. To ta ina in ba wahayi aka wa Annabi ba? Kawai ya ce ya sallama, wallahi ya sallama. To kaga wannan arnan ya manta, ya fi ka sanin Annabi annabi ne fa, dan ya karanta ka maka karanta, amma sai ya ɓoye. Fa amara bil khirba, manzo Allah sai ya ce wa sahabbai a shiga a tone min wannan kangon, wannan dajin, a bincika a tone min. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam Malamai suka ce in za a kwatanta sahabbai wajen biyayya ga umarnin Annabi, sai dai ka kwatanta su da kaman misali inda Annabi zai ce su ɗauki duniyan nan, kawai za su ce manzo Allah, ya Annabi, mun ɗauka, ina za mu ajiye ne kawai? Ya manzo Allah, in mun ɗauki duniyar, ina za mu kai mu ajiye? Kawai tambayar da za su yi kenan. Maganan ba za su iya ba, ta ina za su kama, ta ina za su fita aje bayanta, akwai wajen kama, duk ba su da wannan tambayoyin. Kawai ya ƙuluna sami'na wa ata'na ne. Su idan Annabi ya faɗa ba, kawai sallamawa suke yi. Irin wayannan mutanen ne Annabi zai sa su aiki, kai tsammanin za a samu wani tsaiko? Ku duba mutanen da suka kashe mai kiwonsa, wanda suka zo suka musulunta a gaban manzo Allah, shi munafikai ne. Suka ce, ya manzo Allah, ciwon ulsa ya kama mu. Ya alariniyin. Manzo Allah ya ce, ku je ku dinga shan fitsarin raƙumi da nun raƙumi na dabbobin sadakan mu, za ku warke. Da suka warke, suka kama mai gadin manzon Allah, suka sa mai kibiya a ido, suka caka masa, suka fasa masa wani, suka fasa, suka kwakule masa ido, kuma suka kashe shi. Annabi ya samu labari kamar rana ta yi zawali, kamar ka ce kamar 11:30. Annabi ya ce yana so daga nan zuwa, ya samu labari da hantsi kai, da hantsi kamar 9 10. Annabi ya ce ya ba wa sahabbai oda kamar rana ta yi zawali a nemo su, kuma sun hau dawakai ne suka gudu, sun sace raƙumai, raƙumi 100 suka kora. Kafin rana ta yi zawali sai gashi an kawo su gaban Annabi. Sabon manzo Allah, idan har Annabi ya bada umarni, ba su jira, ba su tunanin wani abu, ba su tsayawa su fara ta ina za a fara. In Annabi ya ce ai, kawai yi suke yi. Shi yasa Allah ya wa rayuwarsu albarka. Fa hufirat, aka tone ta gaba ɗaya. Fa ukhrija minha ba'd kunuzihim, sai gashi ana ta tono taskokin su na ajiya. Wata randa cike da gwalagwalai, wata jaka cike da daloli, wani kaza ana ta tonowa cike da azurfa, gwalagwalai, dukiya. Thumma sa'alahu amma baqiya. Sai Annabi ya ce, to wannan mun san ba duka bane, ina sauran? Idan kai ne, me ya kamata ka yi? Sai ka faɗa ai. Fa'aba an yi addi, sai ce babu, sun ƙare. Annabi ce ka ɗauko ka bamu. Sai ce iyakacin su kenan. Ya ƙi ya ba Annabi. Fa dafa ila Zubair. Annabi sai ya ɗauke shi, sai miƙa shi ga Zubair ibn Awwam. Wa qala, sai ya ce azibuhu hatta nasta'sil ma indahu. Annabi ya ce ka hora shi, ka mishi horo har sai mun binciko abin da yake hannunsa. In ya juya zai yi magana ai. Fa kana Zubair yaqdahu bi zanadin fi sadrihi. Akwai itace da idan ana filin yaƙi, akwai itace da ake makamashi da shi, itace da ake hura wuta, itace, an gane makamashi, itace, mun san makamashi ba, wanda mata itace ne. To akwai itacen da an fi son hura wuta da shi don ya fi kama da wuri. To itace ya ɗauka yake ta buga mai a ƙirji, hatta ashrafa ala nafsihi, har sai da ya galabaitar da shi. Amma mutumin nan saboda Bayahudi ne mai bala'in taurin zuciya, wallahi ya ki faɗa. Da ya ba wa Annabi gwanda a kashe shi kowa ya rasa. Da fa ya ba wa Annabi ɗin, to gwanda ya mutu kowa ma ya rasa, tunda dai Annabi zai ƙwace a hannunsu ba, to shi ma ko ba zai samu ba. Shine kawai target ɗin. Thumma dafahu Rasulullah ila Muhammad bin Maslama. Annabi sai ya ce ƙyale shi a Zubair. Manzo Allah sai kama shi, sai mika Muhammad bin Maslama. Fa daraba unqahu. Muhammad bin Maslama ya fille marwiya. Me dalili? Ka iya cewa to me yasa Annabi ya kashe shi dan akan dukiya, akan yaƙi ya bada kuɗi? Ba akan wannan bane. Bi Mahmud bin Maslama. Annabi ya ba Muhammad bin Maslama saboda akwai ƙaninsa Mahmud bin Maslama, ƙanin Muhammad bin Maslama ne. Wa kana Mahmud, shi ƙanin Muhammad bin Maslama Mahmud ɗin, qutila tata jidar Hisn Na'im. An kashe shi ne a ƙarƙashin katangar ganuwar Na'im da muka yi a baya. Alqa alaihi riha. Wannan mutumin da ya ga sahabin Annabi yana tsaye jikin katanga, wa huwa yastazillu bil jidari, yana neman inuwa saboda rana ga sahara, sai turo mar wani gingime man dutse daga sama, bai sani ba, ya faɗo akan shi ya kashe shi. Famata. Annabi sai ya ce annafsu bin nafs. Wa katabna alaihim, a cikin attaurarsu da ke cikin Khaibar sun karanta annan nafsa bin nafsi.
Yanzu kaga manzo Allah ya kashe shi ba dan dukiya ba, dan me? Ɗaukan fansan Mahmud bin Maslama ne. Ka gaya mun shugaba mai adalci irin Annabi. Inda ba dan wani ba, Annabi ba zai kashe shi ba. Zakar Ibn Qayyim anna Rasulullahi amara bi qatl ibnai Abi al-Huqayq. Ibn Qayyim a cikin Zad al-Ma'ad ya kawo bayani cewa Annabi yayi umarni a kashe ƴaƴan wannan mutumin shugaban. Wa kana alladhi i'tarafa alaihi ma bi ikhfa'il mali huwa ibn ammi Kinana. Wadda su wa kana alladhi i'tarafa alaihi ma, su ne wadda yayi itirafi cewa su suka ɓoye dukiyar da Annabi yake nema suka hana, tare da ɗan baffan Kinana. Shi wannan mutumin ɗan baffansa. To su wayannan yaran an yi, an yi, an yi su ma su faɗa, suka ce ba za su faɗa ba. Akwai mutum mai taurin rai fa. Wallahi in dai ya tabbatar mutuwa zai yi ba, to ba zai taɓa bari kuma ba zai bar bori ya hau ba. Da kan dai mutuwa zai ba zai taɓa faɗa maka ba. Eh, da lokacin da ake harba barayi, idan ka shekara nawa? Wanda za a je bayan gari a ɗaura su a drum. Eh, yawwa. Eh, yawwa, wani lokaci kuma a nan ba a drum ba a ɗaure su. To, eh, akwai wani barawo da aka yi da shi. Ya je ya fashi da makami ne, sun ƙwace kuɗi a hanya. Tun a wancan lokacin aka yi, aka yi, aka yi ya faɗi da kuɗin yake. Ya ce ba zai faɗa bayan an riga an sa ya rubuta will ɗinsa. An sa su kun tuna za a ba su takarda su rubuta will ba? Sai rubutun wasiyar su da waye wayen su haka. Ya ce bayan ya riga ya rubuta will, me yasa zai faɗa? Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin aka kama Safiya a matsayin fursunar yaƙi. Safiya binti Huyay, babanta shine sarki, shine Huyay ibn Akhtab, babanta sarki ne. Wa kanat tata Kinana bin Abil Huqaiq. Da ta kasance na ƙarshen Kinana ibn Abil Huqaiq. Wa kanat arusan, amarya ce ma ita. Hadithatu ahadin bidukhul, an yi aurenta bai ma jima ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yaƙi garin, aka kama ta a matsayin fursunan yaƙi. Annabi a lokacin ya kashe mijinta, ya kashe babanta. To lokacin da aka kamo ta kaso, sai ta faɗa hannun wani sahabi. Sai sahabbai suka ga kyanta, kuma ƴar babban gida ne. Idan Annabi ya aure ta ko Annabi ya karɓe ta, kyawun halin Annabi zai sa ta musulunta. Idan ta musulunta, danginta za su musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo ya zauna da ita. Sai sahabbai suka ce, ya manzo Allah, wannan yarinyar kai ya kamata ka aure ta, kai ya kamata ka karɓe ta a matsayin ka sanka. Annabi sai sa aka kawo ta. Manzo Allah sai ya ce to shi sahabin da aka bashi ita asali, na a bashi biyu, a bashi mata bayi kuyangai guda biyu. Annabi ya karɓi wannan. Da manzo Allah ya karɓa, sai Annabi ya samu waje zauna da ita a cikin magarin nasu. Da Annabi ya zauna da ita sai ya ce mata, Safiya, na ga kina ta ɓata rai. Sai ta ce, me yasa ba zan ɓata rai ba? Duk duniya ba wanda na tsana irin ka. Ta gaya Annabi. Ya ce, me kika ce? Ta ce, wallahi ba wanda na tsana, ba wanda bana ƙauna, ba wanda bana son gani irin ka, ko labarin ka bana son ji. Idan kai ne ya za ka yi? In ka mutu, in ka hambare ta, yana ga ta faɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai mata murmushi. Yace, ko me yasa? Tace, to ka zo kana cewa addinin mu ba addini ba ne, iyayenmu kana ta kaza, yanzu gashi ka kashe mun babana, ka kashe mun mijina. Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine matsalar ki? Tace eh. Annabi sai ya ce, shi mahaifin naki, idan baki manta ba, attempt na kashe ni so nawa suka yi? Annabi ya ta labarin guba da suka bashi a Khaibaran. Ai nan ya kafa Annabi guba ai. An bashi guba a Khaibara ya ci. Annabi sun gayyato shi Khaibara ya musu sulhu tsakanin fada da tsakanin ganoyi guda biyu suka yi. Aka ba Annabi rumfa ya zauna, ashe sun riga sun seta wani katon dutse a saman rumfar, wadda in wani zai fita a rumfar, in ya dan taba gwafar rumfar, kawai za ta dan goce, dutsen ya sako ya kashe manzon Allah. Annabi mala'ika ya mar wahayi, Annabi ya tashi. Ya ce Abubakar da Umar, ku zo mu tafi. Ga abin da Annabi yana fita kuma dutsen ya faɗo. Ba babanki ba ne haka? Tace babana ne. Mun yi alƙawari da babanki, gashi gashi, kin tuna? Tace na tuna. Babanki duk bai karya ba? Ya karya. Babanki yayi attempt din kashe ni da ta ɓangaren yaƙi, dan Yaƙi muna da Larabawa ba sa ciki, amma sun shirya tawaga da kwamiti da mayaƙa na za su kawo min hari. Kin san da haka? Ta ce na sani. Annabi ya ce sai na zo dan in kare rayuwata, in kare kaina, in kare sahabbaina. Safiya, yanzu na yi laifi? Sai ta sunkuyar da kai. Dan Allah tana da bakin magana? Sai ta yi shiru. Annabi sai ya ce ke yar babban gida ce, babanki shugaba ne, Huyay ibn al-Akhtab. Zaɓi yana hannunki yanzu, zan baki zaɓi. Idan kina so yanzu ki tashi ki tafi wajen ƴan uwanki Yahudawan, ku je ku zauna ki ci rayuwa da su, babu komai, na miki afuwa. Idan kuma kina so zan ƴanta ki, idan na ƴanta ki in aure ki. Sai ta ce ta yadda. Annabi ƴanta ta ya aure ta. A wannan tattauna da suke da manzon Allah, da ta ji kyawawan ɗabi'un annabi da kyawawan kalamai daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yana da dama a wajen ya ce a kashe ta, a mata kaza, amma annabi duk bai yi ba. Da ta ɗago kai ta ce a da kunta abghadun nas ilayya wa dinuka abghadu dinin ilayya. Da ba wanda na tsana a duniya irinka, addininka ba addinin da na fi tsana a duniya irin addininka. Wal'an, amma yanzu kunta ahabbun nas ilayya. La ilaha illallah. Duk duniya ba wanda nake so irinka ya Rasulullah, kuma addininka na fi so sama da kowane addini. Annabi ya yanta ta ya aure ta. Da ta zo gidan manzon Allah, sai zama suna dan samun yamutsi da Ummu Salma. Ka san mata da kishi, aka dan yamutsa kaɗan. Har a gidan annabawa fa ana dan murza gashin baki haka. Eh, ana yamutsa ai ko ina ne. Eh fa kawai illa ma rahima rabbi, kawai sai wanda Allah ya tsare ma. Sai take ce daga ana magana abba bai ce wasu kan ma Yahudawa ne. A shi abin yana damunta. A gidan annaba haddasa Yahudawa. Wannan abin yana mata ciwo. Ana ce dala ki shuba Yahudiya kawai. Daga za ta yi magana ya ce ki shuba Yahudiya kawai. To rana ɗaya sai annabi ya same tana kuka. Manzala sai ce me ya faru? Ta ce kaji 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 abin da matarka Ummu Salama ke faɗa mu. Annabi sai ce kwantar da hankalinki. To ai ke a gidan nan ta musamman ce. Fa inna abuki nabiyyun. Ai babanki ke annabi ne. Wa ammuki nabi, babbanki annabi ne. Wa zawjuki nabi, mijinki annabi ne. Gaya mun wadda a gidan take da wannan gatan. Habba sai ta fara murmushi, sai ta tashi a gidan nan a gaya mun matar da eh fa Ummu Salama ta yi shiru. Dan tsatsanta ya taho daga tsatsan Annabi Harun ne. Annabi Harun annabi ne. Babbanta Annabi Musa annabi ne. Manzon Allah mijinta annabi ne. Kai ka ji wata dangantaka fa. Lahiyayya. In ji basakwaci. Ya ce lahiyayya. Shi yasa Imam Shaukani ya ce musuluntarta daraja ya ƙara mata. Yanzu kaga idan ba dan ta musulunta ba, wannan tsatsan da da take alfahari da shi da ba ta yi alfahari da shi ba. Zaman ta ƙarshen manzo Allah shi zai bata daman moran wancan tsatson. Ta musulunta kuma ta zauna da manzon Allah har ta ƙara rayuwarta. Musuluncin ta iya musulunci sa tana cikin iyayenmu mata. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid.